A danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da surka masu matuƙar ƙarfi da amfani bi iznillahi ta'ala. Sirri ne na wuridin Allahu Allahu Ismul Jalala. Sunan Allah mai girma na Allahu. To yanda ake aikin shi ne, za a rubuta wannan hatimi kafa ɗaya akan takarda, a naɗe laya. Da a naɗe layan sai a ɗaura akan casbinka. Kullum za ka karanta Allahu Allahu sau 5,000 daidai. Insha Allahu ba za ka wuce sati 3 ba sai ka ga kuɗi yana zuwa maka ta ko'ina biiznillahi ta'ala. Wannan sirrin kar a yi wasa da shi insha Allahu ta'ala. Sai kuma fa'ida na gaba da za mu bayar insha Allahu ta'ala, sirri ne na hatimin waton ayoyin shifa'i, wato ayatul shifa'i. Wannan hatimin yana da matuƙar ƙarfi akan cututtuka kowane iri. Hatimin nan ana rubuta shi ne kawai kafa ɗaya ɗaya ana sha akan kowane irin rashin lafiya. To insha Allah ta'ala za a warke, ko na aljanu ne, ko asiri ne, ko wani rashin lafiya da aka gagara ganewa. A yawaita rubuta wannan hatimi ana sha, insha Allah ta'ala za a samu waraka. Ga nan ayoyi nan za a gani insha Allah, da wayannan ayoyi na ƙasan hatimin ga sunan za a rugan su kafa bakwai bakwai a rubuce ake rubutawa. Sai fa'ida na gaba kuma shine wato maganin kasuwa ne, ana rubutawa a yi laya a rataya a kanti. In kuma mai yawo ne, to ya sa a wato ya sa ta cikin aljihu, za a samu ciniki mai yawan gaske biznillahi ta'ala. Shi ma ga nan hatimin za ku gani kamar yadda yake, haka ake rubutawa. Sai kuma fa'ida na gaba, shi kuma maganin dukkan cuta ne, ko wani iri wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Ana rubuta wannan yanda aka gan shi nan, za a rubuta shi da tawada mai kyau ko kuma tawadan zafaran ake rubutawa. Idan aka rubuta sai a waton a ba mara lafiyan yana sha, zai warke insha Allah ta'ala. Kullum a rubuta wa mara lafiyan a bashi ya sha, zai warke biznillahi ta'ala. Sai kuma wannan fa'ida na kukan yaro ne, ana rubutawa a yi laya. Wannan ayoyi da aka gani tare da shi wannan hatimi ana rubutawa ne akan matsalan kukan yaro. Yaro mai yawan kuka ana rubutawa a yi laya a rataya masa, zai bar kukan bi iznillahi ta'ala. Za ku ga gashi nan kuma a rubuce da ayoyin da hatimin insha Allah. Sai kuma fa'ida na gaba, saboda game da tsarin kaya ne, in kana so Allah ya tsare maka kayanka game da ɓarayi ko 'yan fashi da sauransu dai, to ana rubuta wannan hatimi a naɗe laya a sa a cikin kayan. Eh, a sa a cikin kayan abin ne. To insha Allah ɓarawo ba zai wazan wato ɓarawo ba zai iya bai da ikon ɗaukan wannan kayan insha Allah ta'ala. Ko da a gida ne aka bi na layan a gida, to ɓarawo bai da ikon, Allah ba zai ba shi ikon ya shiga wannan gida ya ɗauki wannan kaya ba biznillahi ta'ala, ko a kasuwa ne ko ma ina ne insha Allah ta'ala. Sai kuma fa'ida na gaba shine wanda waton fa'ida ne na wurin biyan buƙata a sauƙaƙe insha Allah ta'ala. Za a karanta wannan ayan, shine inni tawassaltu alallahi rabbi wa rabbikum Amma dai za mu rubuta muku ayan har zuwa ƙarshen shi a rubuce. Ana kuma ana wuridin ayan ne ko ƙafa 100 ko ƙafa 111 ko 1111 kan bukatunka. To bi iznillahi ta'ala za su kullum kana wuridin tsawon kwana 7, to Allah zai biya maka bukatunka cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala. Sai kuma fa'ida na gaba na maganin ciwon zuciya ne, wanda aka ce ma zuciyan shi na ciwo, to yanda zai shi ne zai rubuta, za a rubuta masa ko zai rubuta waton wannan aya da wa'annan harafai, ya wanke ya sha, to zai warke bi iznillahi ta'ala. Kuma ana sha ne, ana rubuta shi kullum tsawon kwana 7, kuma ƙafa bakwai ake rubutawa. Sai kuma sirri na gaba shine maganin farin jini ne mace, wato farin jinin mace a rubuta wannan asiri da tawadan zafaran, ko kuma a samu tawada mai kyau dai, ko na masara ko na gero, ko na masara ko na maiwa dai, a rubuta. Da aka rubuta, sai idan aka yi rubutu a takarda, sai a yi wa takardan hayaƙi da hubbul kairi ko kuma jawil kairi ko kuma bukuru kahari ko bukuru isan. Sai a yi waton, sai ka yi laya ka binne a ƙarƙashin, wato sai ka yi laya ka binne a ƙarƙashin shimfiɗarka, to mace za ta yi matuƙar son ka insha Allahu ta'ala. To za ka ga nan sirrin nan, za ka ga shi na ƙasan sirrin a rubuta tawakkilu ya kadimul hazihi ayati wa dalasimi, ga shi nan dai zuwa za ga mahabbati, sai ka sa sunan mai nema, wato sunan sunan mai nema za ka sa a wurin, sai aka sa fi kalbi, sunan wanda ake nema. Wato za ka sa sunanka a farko ne, sannan sunan wanda yarinya kuma a ƙarshe, a ƙarshe insha Allah. Lallai haka za a yi. To biznillahi ta'ala za a yi mamaki sosai. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi, na san shi sama da shekaru 5 haka, lallai kuma ana amfani da shi, ana samun biyan buƙata bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, shi wannan za ga hatimi ne, hatimin na da ban mamaki. Idan an ce ma ga wani aljanu sun kama shi, ko iska ya buge shi ya yadda shi, ko an yi an yi iska ya fita yaƙi, to kawai ka nema allo, ka nema takarda, ka ɗauko tawadanka da alƙalami, ka rubuta wannan hatimin, ka yi laya, ka je ka ce a ɗaura masa a wuya ko a kai. Aljanin zai fita da gudu, in bai fita ba ƙonewa zai yi. Wannan sirrin mujarabi ne, kar a yi wasa da waɗannan sirruka da muka babbayar. Mun bayar ne saboda Allah, insha Allah.